Kai, daidai nan zan mai da raddi. Allah, zan mai da raddi. Da Allah kun yadda mu mai da raddi? Mai zafi ko marar zafi? Makwaɗaita ne, 'yan neman taimako ne, 'yan raraka ne, 'yan kwaram ne. Kai, ba su ba, hatta wannan ƙungiyar 'yan gargajiya na Jos. In ka ga malami ya shiga cikinsu ya yi likimo, ya yi likimo, yana tare da su, wala in ka bibiya bai da sana'a, wala bai da sana'a. A ƙungiyar yake ci, an ɗan bashi ɗan wani mukami ko ana ɗan bashi wani abu, yana ga in ya batta ya rasa abincinsa, haka dai zauna ya likimo. Ya san kuskure ake tafiya, ya sani wallahi.
Abdullahi Bala Lau, muna ma nasiha. Wanda ba hanyar sahabban manzon Allah bace, ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace. Ci da Alqur'ani ƙarya kuka yi sunna, ba Ahlus sunna kuke ba. Ƙarya kuke ma sunna annabi. Wannan ba sunna bane. Ba sunna bace wannan. Saboda haka duk abin da za ka yi na karatun Ƙur'ani ba za ka kai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kana kai gare su? To Imamu Malik ya ce duk abin da bai zan addini ba lokacin manzon Allah da sahabbai ne, to a wannan lokacin nashi ce bai zama addini da balayan. Duk abin da ba addini ba lokacin manzon Allah da sahabbai ne bai zama addini. Kowane lokaci na bai zama addini. Saboda haka muna ma nasiha. Abdullahi Bala Lau, muna ma nasiha. Wadda ba hanyar sahabban manzon Allah bace, ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace. Ci da Alqur'ani, ka bar mutane su karanta Alqur'ani bisa ga ikhlasi, a nuna musu su yi karatu don Allah, ba a tara su a Abuja ba. Kai ba ka kojin kunya